Adam Zango, ka raya tsinannu a yaranka sun kasa maka komai, cewar ɗan TikTok. Manga ya ba wa Nafisa Abdullahi kyautar 800,000. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babbar magana fa, Adam A. Zango wani masoyin shi ya fito social media inda ya bayyana cewa Adam A. Zango ya goya sannan kuma ya raya yara wanda suka zo suka zama tsinannu 'yan Allah ba ni, wanda shi yasa suka kasa yi masa komai sai ma butulci da suka antaya mai. Hakan ne fa ya ɓata wa al'ummar Najeriya da ma arewaci har da kudanci na masoyan Adam A. Zango rai, ganin yadda abubuwan da ke faruwa fa mutane ba sa jin daɗinsa. Lallai Adam A. Zango ya kamata ya gane cewa ba kowa ba ne za ka yi masa rana ya ma rana, wani sai ya maka dare. Lalle a gode wa Allah da har yau yana sama, duk wanda ya cuce shi sai dai shi ya faɗi. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato fa normally Adam A. Zango, ka daɗe kana goyon tsinannu ne 'ya'yan Allah ba ni, kai kanka baka san haka ba sai yanzu. Na rantse da girman Allah, a cikin yaran da ka goya wanda ka nuna wa duniya, duniya ta karɓe su, wallahi 'yan tsiraru ne 'ya'yan arziki kuma masu amana, wanda su har gobe sun yarda cewar kai ne mai gidansu kuma kai ka taimake su, sun san ka taimake su. Amma mafi yawanci 'ya'yan Allah ba ni ka goya tsinannu wanda ba san halacci ba. Wai mutum ne zaka gan shi ya same ka da ɗaukakar ka, ya same ka da komai naka na duniya, Allah ya rufa maka asiri, ya zo yake so ya raɓe ka, ya dinga kwantar da kai, yake so ya zo kusa da kai. Bayan ya zo kusa da kai, ya zauna ya raɓe ka, ka nuna wa duniya ka wanke shi, ka ba shi komai, ka ja shi a jiki, ka nuna masa komai na duniya, sai ya zo kuma yana tunanin shi yanzu shi sa'an ka ne shi dan gutsun babarsa. Sai ya zo yana tunanin kai baka ma kai ba, shi ya kai. To wannan abun ya fara ya isa, ya isa. Kuma White House za ta yi sabon zubi. Bar Allah baka lafiya mai gida, Allah ya baka lafiya. White House za ta yi sabon zubi, White House za ta fito da wasu tsare-tsare. Wannan dole ne kawai za a yi. An daina, wallahi tallahi, daga yanzu sai an gyara wannan matsalolin. Kowane tsinanne in zai zo sai ya zo da uwarsa da ubansa sun yi signing, an yi agreement, don uwarsa in ya ga dama ma in ya tafi ya je ya zagi. ‘Ya'yan wahala tsinannu, ku zo a goye ku, a muku halacci, ku zo kuna ta hauka, kuna ta zagi, kuna zuwa kuna cin mutuncin wanda ya taimake ku a rayuwa. Ya bura uba shegu, mu zuba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Manga ya ba wa Nafisa Abdullahi kyautar 800,000. Wani da fitaccen mai sayar da motocin da mai suna Manga Automobiles ya ba wa Nafisa Abdullahi da ma sauran mukarrabai wanda suka je su yaran nan dai da suka je suka yi gasar turanci ta duniya suka ciyo ta ɗaya. Ya ba su kyautar naira 800,000, ita Nafisa Abdullahi ta tashi da shi kenan. Sai ɗayar kuma 300,000, ɗayar ma 300,000. Wanda ta kai ta kawo mutane da dama sun yi ta maganganu a kai, ganin yadda gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Tinubu aka ba su naira 200,000, wanda hakan ne fa sa mutane da dama suka yi ta zage-zage kan wannan abun da ya faru. Lalle ya kamata mutane su gane cewa akwai abubuwan da bai kamata a dinga yi ba, ya kamata a ce a dinga mutuntawa harkan ilimi a Najeriya. To amma fa matsalar da ake samu shine daga gwamnatoci, wasu sun je sun yi ƙwallon ƙafa an ba su naira miliyan 150 50, amma kuma wannan da ta je ta ciyo gasa harkan ilimi an ba ta 200,000, wanda hakan ne fa ya sa mutane cikin ɗimuwa.
Everybody that want to be like you.
Okay, to all other kids that want to be like me, I want to tell you that your dreams are valid. Your potential is limitless. Don't let anyone dull your spark. Work smart, work hard, and also pray.
So I promised to award her 500,000 naira, but I double it to 800,000 naira. So we are not using this more again. You not say thank you to the company.
Thank you.
Yeah. Then for the other, your friends, two of them, right?
Yes.
We have awarded them 300,000 naira each. Then for our auntie that brought her, we award her 150,000 naira. Then for the baby they came with, we also give her 50,000. Then for our auntie again, 100,000. In total, 1 point 1.7 we sent, right?
7.
You see that money the federal government give you is a massive thing. That 200,000 is more than my car stand and me, because the government have recognized you now, which is a very, very big reward.
I saw some people coming saying the footballers, they give them 200 million and you, they are giving you 200,000. Those footballers, they give them 200 million, they are done with them. But you now, the government have recognized you. If federal government gives you 1,000 naira, it's more than 1 billion for me to give to you. So whatever you do, just put that, correct me in the English. What's that thing that you put to ginger yourself? Break the English down for me.
Like,
I don't confuse that thing. So I'm just kidding. So just put that, be bold in whatever you're doing. You understand that? Don't allow people, don't be seeing people comment to discourage you. Inshallah, one day I'll come to your office and look for job.
Inshallah.
Not job, sorry, contract.
Okay.
Congratulations, Nafisa.
Thank you.
Inshallah, may Allah be with you always.
Amin.
I'm super proud of you. Wallahi azim. Not even now. Whenever in this life you see something you want, call me and tell me you want it. Inshallah, I will do it for you.
Thank you.
Inshallah. You will not lack anything dai. Abun da kin gane bai wuce ƙarfi ba, not that I want G-Wagon, I want, kin gane? Even me, I don't have G-Wagon. So irin ƙananan abun nan, insha Allah. One day, I'll put Manga Nafisa here. I know her. I know her before. She was once in my office. I will be bragging. Any day you get any government, come and buy car from me o. If you not buy car from me, we will fight. Do you know how to fight? Me, I know how to fight.
Okay.
I will bully you.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu mai kowa mai komai. Kamar yadda kuke gani, ga mu a Abuja, ga yaranmu, ga Ruqayya Muhammad Fema, ga Nafisa Abdullahi, ga Khadija Kashim Kalli. Mun zo, minista na Federal Ministry of Education ya karrama mu, ya karrama mu, ya karrama mu, ya karrama mu saboda wannan winning da yara suka yi na TeenEagle. Muna godiya, muna godiya, kuma mun ji daɗi karramawan da minista na Federal Ministry of Education ya mana. Muna godiya a mai girma shugaban ƙasa, His Excellency Bola Ahmed Tinubu. Muna ƙara godiya wa His Excellency Honorable Mai Mala Buni Ciroman Gujba. Muna godiya da scholarship da duk wani gudumawa da duk wani tafiye-tafiye da yaran mu suka yi zuwa Ingila har suka ci wannan abin suka dawo. Mun gode, His Excellency. Kuma mun zo yau a cikin karramawan da shi minista ya yi wa yaran nan, ya ba da kyauta, ya musu alheri daga aljihun shi. Wanda ita Nafisa, menene minista ya baki? Rukayya, me minista ya baki? Khadija, me minista ya baki? To minista daga aljihunsa, ba daga ministry ba, ba daga federal government ba, ya ba wa Rukayya Muhammad Fema 100,000 kyauta, ya ba wa Nafisa 200,000 kyauta, ya ba wa Khadija Kashim Kalli 100,000 kyauta. Sauran yara su ma akwai mai 200, akwai mai 100,000, daga aljihunsa ne. Alkhairi ne daga aljihunsa, daga jikinsa. Kuma muna godiya da wannan alkhairin da ya yi, saboda maraina kaɗan ɓarawo ne. Mun gode, Honorable Minister, mun gode His Excellency Honorable, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, mun gode His Excellency Honorable Mai Mala Buni Ciroman Gujba, Walin Damaturu, Baraden Fika, Zanne Audi Ngelzarma da dukkan gudumawa da ake bamu akan tarbiyyar 'ya'yanmu, da dukkan scholarship da ka bamu, da har biya musu kuɗi da kai suka tafi Ingila suka je suka yi winning gasa na TeenEagle. Mun gode, mun gode, His Excellency. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.